Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Ilimi Hasken Rayuwa. Shirin Ilimi Hasken Rayuwa shiri ne da ke shiga lungu da saƙo na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen da suka shafi harkar ilimi. Sunana Aliyu Sani Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. To, a wannan makon shirin Ilimi Hasken Rayuwa ya halarci wani saukan Alkur'ani ne mai tsarki. Masu iya magana kan ce ilimi dai shine hasken rayuwa, kuma burin iyaye shine 'ya'yansu su samu ilimi, uwa uba shine ilimin addinin Islama. To, a nan Madrasatul Jumahat Littafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya da ke layin 'yan rariya a hayin Dan Mani a garin Kaduna ta yi bikin yaye ɗalibanta da suka sauke Alkur'ani mai tsarki har su 18 da ya haɗa da maza da mata. Bikin yaye ɗaliban an yi shi ne cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Manyan baƙi da iyaye, 'yan uwa da abokan arziki sun halarci wannan biki. Kuma an fara ne da karatun Alkur'ani mai tsarki.
وصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة.
Kafin fara karatun 'yan sauka, bari mu duba yadda aka ja hankalin al'umma kan fa'idan neman ilimi a gurin taron, wanda wasu malaman addinin Islama da suka fito daga yankin Ɗanmanin suka gabatar.
مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake cikin ikonsa ne da kaddarawarsa da kuma amincewarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka.
Da wani littafi mai girma da dokokinsa yake ciki su ne dokoki na farko daga cikin masadirin tashari'in Islami, kamar wannan littafi Alƙur'ani shine dokokin da Allah ya saukar wajen tsara dukkan rayuwar musulmi. Don haka al'ummar musulmi wajibi ne, manya da ƙanana, maza da mata, kowa mu kula da karatun Alƙur'ani. Ba kuma kawai mu kula da shi ba, mu karanta shi bi tadbir, karanta shi da nutsuwa da sanin menene ma'anoninsa. In mutum musulmi yana karanta Alƙur'ani bai san abin da Ƙur'ani yake cewa ba, to Ƙur'ani ba zai hana shi dukkan sauran barna da laifuffuka ba. Amma yana karatun Alƙur'ani yana sanin wani saƙo ne Ƙur'ani ke ɗauke da shi, to Ƙur'ani zai zama masa fitila, zai zama masa abin haskakawa. Don haka ina nasiha.
Wasu ɗalibai 'yan rakiyar sauka sun nishaɗantar da mu ta ɓangarori daban-daban ta hanyar gudanar da karate-karate da muhawarori a fannoni daban-daban na ilimi, kamar yadda suka yi kamar haka.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أنا اسمي أسماء بنت أيوب، أنا طالبة من هذه المدرسة المباركة، مدرسة الجمعات لتحفيظ القرآن.
أقدم رسالة العلوم الشرعية التي تحتاجها المرأة في حياتها اليومية، مثل أحكام الحيض.
أنا اسمي جميل بن سعد، أنا طالب من مدرسة الجمعة للتحفيظ القرآن والدراسات الإسلام، وخلصت بين يديكم لأتكلم على فضل المعلم وأهميته. المعلم له
Yanzu kuma sai kuma huɗubar Larabci da ɗaya daga cikin ƙananun ɗalibai na wa'innan makaranta suka gabatar, kamar yadda za ku gani a halin yanzu.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته والحرص على الأثر الحسن بعد الممات، لأن آثار الإنسان التي تبقي وتذكر بعده من خير الأمثال الجازية عليه. قال الله تعالى: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. آثارهم هي آثار الخير أو آثار الشر التي كانوا هم السبب في إيجادها في حال حياتهم وبعد وفاتهم. وكل خير أمر فيه أحد من الناس بسبب علم العبد تعليمه أو أمر بالمعروف ونهي عن المنكر أو أمر مسجد وما أشبه ذلك، فإن من آثاره التي تبقى له، وكذلك أمر الشر. أيها المسلمون، أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.
Kai tsaye za mu shiga karatun 'yan sauka, inda za mu je karatun 'yan saukan a taƙaice ɗaya bayan ɗayansu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخت. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من
والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الرحيم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون.
A ƙarshe ɗalibai 'yan sauka sun gudanar da waƙe na musamman ga makarantarsu da suke ban kwana da ita, kamar yadda ya gudana kamar haka.
ونشر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الأنعام في سبك. فإن سألوك مدرستي فإسلامية الجمعة تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح طالبنا. فإن سألوك مدرستي فإسلامية الجمعة تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يأتي عن سنين عزيمة وكفاح، يا الرفاق وفي ليل وفي إسفار، مدرسة وباسا في فلاح العلم في العلم. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل ندم. فإن سألوك مدرستي فإسلامية الجمعة تسامى قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة.
An kuma raba shahada ga su wayannan ɗalibai 'yan sauka game da kyaututtuka. To bayan kammala wannan biki na saukan Alkur'ani mai tsarki da makarantar Juma'a ta gudanar da ke hayin Ɗanmani a cikin garin Kaduna, mun je ta bakin wani babban bako wanda yake ɗaya daga cikin malaman da ke garin hayin Ɗanmani, Malam Isa Umar Abdullahi, inda ya ja hankali kan fa'idar neman ilimi.
Kuma da ilimi ne Allah ya fifita babanmu Annabi Adam akan mala'iku. Kaga dai falalan ilimi aka ce za a yi bayani akai, gaskiya awa 1, awa 2, awa 3 ma ba zai isa a ce an karkare ba.
Shugaban makarantar Islamiyyar Jumahat, Malam Ahmad Salis, ya bamu takaitaccen tarihin wannan makaranta da nasarori game da ƙalubale da wannan makaranta take fuskanta. Inda ya ce, amma yanzu alhamdulillahi komai na tafiya da kyawu.
Babban cikin nasarar da muka samu ta wannan walima ta saukan Alƙur'ani, wannan ya shiga cikin jerin rayuwa na, tarihin rayuwa na wanda ba zan taɓa mantawa ba, da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa'an nan kuma yanda malama a cikin wannan walima suka zo wannan biki na sauka, irin manyan malaman mu kaf wanda muka gayyace su da sarakuna, mun ji daɗin zuwansu. Wannan ma cikin babban nasara ne. Da kuma jama'a, duk wanda ya zo gurin nan shaida ne, ya ga yadda al'umma suka cika a guri. Wannan ma ita ma babban nasara ne. Amma duka wannan nasarori ba da ƙarfinmu ba ne, ba da iyawanmu ba ne, taimako ne daga Allah. Muna ma Allah godiya.
To wane ƙalubale kake fuskanta?
Shi ma ƙalubale dai gaskiya akwai su da dama, sai dai in ɗan tsakuro kaɗan daga ciki. Lokacin da na anshi jagorancin wannan makaranta, gaskiya mun fuskanci ƙalubale ta in an duba ginin makarantar da ba ta haka yake ba, saboda duk wanda ya zo zai yi maƙota da makarantar, wala Allah da fili ne gurin, to duk wanda ya zo zai yi maƙota da makarantar zai yi gini. To akwai wanda ya zo, mun fuskanci ƙalubale sosai, mun fuskanci ƙalubale sosai.
Game da wannan, saboda ta matsalan kuɗi, ba mu da kuɗi, wanda da taimakon Allah dai muna ta gaya ma Allah muka samu dai aka wuce wannan abin dai.
To a ƙarshe, wani fata alheri za ka ma wayanda suka halarci wannan sauka na nesa da na kusa?
Eh, gaskiya fatan da nake musu, ina ma kowa fata Allah ya mai da kowa gida, kuma ina ƙara godiya, jaddada godiya na ga Allah da Allah ya ba su lafiyan da suka zo gurin wannan tare.
Shin kowane irin farin ciki wayannan ɗalibai da suka sauke Alkur'ani mai tsarki za su bayyana, kasancewa wannan rana ce da ba za su taɓa mancewa da ita ba a tarihin ƙasa ko duniya? Sai suka kaɗa baki suka ci.
Abdulkadir Musa.
Wani farin ciki za ka bayyana a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai wanda ban taɓa yin shi ba a wannan rana sosai sosai gaskiya. Ina miƙa godiya.
Sunana Aisha Harun.
To wani farin ciki zaki bayyana a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai da Allah ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah su ma 'yan uwanmu na baya Allah ka nuna musu wannan lokaci lafiya.
Sunanka?
Sunana Awwal Hussein.
To wani farin ciki zaka bayyana a wannan rana?
Gaskiya na ji farin ciki sosai. In gaskiya tun ba mu kai haka ba, tun muna ƙananu har muka taso, mu sha duka, mu sha zagi, amma duk da haka bai sa mun ji wani ƙyashin wani mu ƙi zuwa makaranta ba. Gashi har yau Allah ya yi na sauke Ƙur'ani mai girma, babban farin ciki ne a gare ni.
Kanki?
Sunana Fatima Kamis.
To wani farin ciki zaki bayyana a wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai fiye da yadda na.
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
To mu ana sai mu ce Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ilimi Hasken Rayuwa na wannan makon. A madadin abokin aiki na wanda ya ɗauko muku wannan shirin, Alkasim Muhammad Husaini ne, Aliyu Husaini Badiko da ya jagoranta shirin nake cewa a huta lafiya.